Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Najmat Abi mallakar Hajara El Sadiq.
Ranaku na ja, kwanaki ma haka, a kwana a tashi ba wuya. A yau ne ranar Asabar aka ɗaura auren Sa'adatu da Najib, wanda har aka yi bikin aka gama Najib bai ko leƙa ba. Ranar ɗaurin auren ma rufe kan shi yayi a ɗaki, yayi kwanciyar shi rungume da hoton Najmat da ya zame mishi abin da kaɗai yake kalla ya ji sanyi a ran shi. Bayan da ba a yi da shi ba ya je ko ɗaurin auren ne, amma ya ƙi zuwa. Daman bai yi invitation ba, ba wanda ya gayyata a abokanan shi, Habib kaɗai ya samu halarta. Hakan Abba shi ma ba wata gayyata ya yi ba, dan auren a wajen shi da babu duk ɗaya. Umma ce kaɗai kawai mai gayya mai aiki. Ta yi taro haka dai aka ɗaura auren, ba wani armashi, ba taron mutane kamar auren bazawarar ƙauye. Bangaren Najmat, lokacin da aka ɗaura auren ba ma ta sani ba, ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa sosai, gabanta ke tsananta faɗuwa, inna lillahi kawai take ambata. Ta dafe kanta saboda tsananin sara matan da yake. Amira ce ta shigo bedroom ɗin tana tsaki tana gunguni, ta zauna gefen Najima cikin ƙarfin hali. Najima ta ɗago ta ce, "Dasti, lafiya kika shigo kina tsaki tsaki?" Amira ta ƙara ja ta ce, "Ina lafiya fa, yanzu Kadi take kira na take faɗa min wai an ɗaura auren Najib da wannan ballagazar, wallahi duk sai na ji duniyar ta yi min zafi." Ta ƙarasa faɗa tana jan tsaki. Najimat ita kaɗai ta san halin da take ciki. Ji take zuciyarta kamar za ta tsage ta fito, dafe kanta kawai take saboda tsananin sara matan da yake. Amira ce ta ce, "Subhanallahi Dasti, lafiya?" Ta faɗa tana rungumo ta. Kuka Najima ta fashe da shi, ko ta da sauƙin abin da take ji a cikin zuciyarta. Kuka take bilhaƙi har kakkafewa take sosai, abin ya bawa Amira tsoro. Ita ma kukan ta fara tana cewa, "Dan Allah Dasti, ki yi haƙuri, kina tayar min da hankali, dan Allah ki yi haƙuri, ki bar wa Allah, idan an zalunce ki yana gani, kuma kina nan zaki ga sakayya." Najimat ba ma ta san me take cewa ba, cikin shekar kuka take cewa, "Na shiga uku Dasti, mutuwa zan yi, ashe daman haka matan da ake musu kishiya suke ji, wayyo Allah na, zuciyata za ta fashe, na shigan gani Najimat, Najib ɗina aka ɗaura wa aure da wata, ina ji ina gani. Najib, kar ka min haka, ka tuna alƙawarin da kama, ba za ka taɓa yi min kishiya ba, please kar ka saba alƙawari, wallahi ina son ka mijina, bana ƙaunar kowace ƴa mace ta raɓe ka." Ji ta yi kwata-kwata hankalinta na neman gushewa, tana kuka take faɗan, "Kar ka yi min haka." Daga filo ɗin ta ɗauko ta watso su ƙasa, duk abin da ya zo mata buga shi da ƙasa take. Ganin haka ya sanya Amira ruɗewa, a matuƙar ruɗe ta ruga ta nufi wajen Anti Nafisa tana haki ta ce, "Anti, na shiga uku, ki taho, Najmat ne ma fa take ta hukace a matuƙar ruɗe."
Anti Nafisa ta jefar da Salim har ya kusa faɗuwa, ta bi Amira a guje tana cewa, "Garin ya Amira, me ya same ta?" Amira bata iya bata amsa ba saboda kukan da take, dan ba ƙaramin tsorata ta yi da halin da Najmat ke ciki ba. Suna shiga saka iske ta durƙushe tana kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro, hannunta gilas ya yanka ta. A ɗimauce Anti Nafisa ta nufi wajenta ta ce, "Me haka kike Najmat? Baki da hankali kike neman halaka kanki?" Najmat kamar jira take, cikin kuka ta ɗago fuskarta ta yi jaɓe-jaɓe da hawaye ta ce, "Anti, wai da gaske Najib ɗina ya yi aure kuma anti duk abin da yake min shi zai dinga mata?" Sannan ta ƙara rushewa da kuka kamar zautatta ta ce, "Wallahi Allah Najib kaɗa shimfiɗa da ita, Allah ya isa ban yafi maka ba, dan ni kaɗai aka yi ka, wallahi ina son ka mijina, ina ƙaunar ka sanda ban taɓa yi wa wata halitta ba, me yasa za ka yi min haka? Wallahi to ban yarda ka kusanci wata ba bayan ni. Yanzu anti duk abin da yake min shi zai dinga yi mata, na shiga uku anti." Shi yarin saurin rufe mata baki Anti Nafisa ta, idan ta lura Najmat ɗin bata cikin hayyacinta, baran baran ma za ta yi musu. Tsawar da bata taɓa yi mata ita ba ta yi mata, ta ce, "Ya isa haka Najmat, baki da hankali, wai wannan wani irin iskanci ne, daman akan auren shi kike mana wannan haukan, kin san kina son shi kika tsallake kika baro shi, shine zaki tayar mana da hankali a banza a hofi, to tun wuri ki shiga hankalinki." Sannan ta ja tsaki ta ce, "Kanki farau kishiya da zaki zo kina mana hauka, wallahi tun wuri ki san abin da kike, wannan ba ita bace mafita." Najima da ranta ya gama ɓaci, wato abin da anti amarya ma za ta ce kenan, turo baki ta yi tana kuka ta ce, "Ai dan baki aka yi wa kishiyar ba shi yasa zaki ce haka, dan baki kike jin abin da nake ji ba, kuma ke ma insha Allah sai na saka Abi ya ƙara miki kishiyar ki ji yanda ake ji, tunda ba kya tausayi na, daman tunda na dawo na ga kin daina sona, to ke ma Abi sai ya miki kishiyar, sai dai mu zama mu biyu masu kishiyoyin." Ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da kuka. Ita maganar ma dariya ta bawa Anti.
Nafisa. Amira ma da ke kuka sai da ta yi dariya. Daidaita murya Anti Nafisa ta yi cikin lallashi ta ce, "Haba Dota Abi, to ki yi haƙuri, na san yadda kike ji. Ai kishiya akwai ciwo, amma ba irin haka ake ba. Zuciyarki zaki ba wa haƙuri, sannan ki dage da addu'a." Sannan ta je ta tallabo ta ce, "Ni dai yanzu a yi min haƙuri, kar a sa Abi ya yo min kishiyar nan. Kin san ni ma ba son ta nake ba," ta faɗa tana dariya. Turo baki Najima ta yi ta ce, "Ashe babu daɗi shine ni ba kya jiye min ciwon ta?" Lallashin ta Anti Nafisa ta fara ta ce, "Ba wai bana jiye miki ciwo bane Najima, dan baki san yadda nake ji a cikin zuciyata bane. Ba zan ce na fi ki jin ciwo ba, amma fa ki sani ni ma ba ƙaramin ciwo nake ji ba saboda ke da su Faruk. Wallahi Najima duk ɗaya kuke a wajena, har man cewa nake ba ni na haife ki ba saboda son da nake miki. Ko su Faruk ba na yi musu shi, amma abin da ya ɓata min rai da kika kwaso kafa kika tau, na jiye miki takaici sosai saboda kishiya ba a barbarwa miji bace, amma ganin idonki wallahi wani abun ba za a yi ba. Kin riga kin ruguza rawarki da tsalle wallahi tun da kika saka kafa kika bar mata gidan tun kafin ta zo, to kin riga kin nuna mata gazawarki, kin gwada mata rauninki, kin gwada tsoronki a fili, kin riga kin bar mata miji. Ba baki na yi miki ba kuma ba fata nake miki ba, amma wannan babbar dama ce na ji kika basu da za su mallake miki miji. Amma abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki dan Allah, ki daina wannan haukan, ba shine mafita ba." Ajiyar zuciya kawai Najima take saukewa, ta san antin gaskiya take faɗa mata. Idanunta ta goge ta ce, "Anti, dan Allah ki haƙuri, amma ya kamata ki duba uzurina. Allah anti, kin ji, da Allah na rantse miki ba zan iya zama da ita ba a halin yanzu, yanda nake ji zuciyata za ta iya tarwatsewa gaba ɗaya." Tana ƙarasa faɗa tana hawaye cike da tausayi. Najima dan ta lura iya gaskiyarta kenan, girgiza kai kawai ta yi ta ce, "Yanzu ki cire wannan abin a ranki, in dai kin ɗauke ni uwa, tashi ki goge hawayenki, karin ƙara jin kukanki, sannan ki yi alwala ki zo ki yi ta nafila, ki miƙa wa Allah kukanki." A sanyaye Najima ta tashi ta je toilet ta wanke fuskarta, ta ɗauro alwala, tana fitowa ta miƙa mata hijab da sallaya, sannan ta ajiye mata alƙur'ani gefe ta ce, "Idan kin gama ki karanta shi, zaki ji sanyi a ranki." Ita ma Amira goge hawayen nata ta yi cike da tausayi bestin tata, ta je ta ɗauro alwala, suka zo suka yi ta nafilfilo. Bayan sun gama suka fara karatun alƙur'ani sosai. Najima ta ji kashi 80 na cikin ɗarin damuwarta ta tafi. Da magariba aka kai amarya, daga ita sai 'yan duniyar ƙawayenta, sai gulmarta suke, aure ba ango. Habibu ne kaɗai a abokan shi ya shiga sabgar. Sa'adatu ko hakan bai dame ta ba, ta san dai tunda ta shigo gidan ta riga ta gama mallakar Najib a hannunta. Bangaren Najib ba irin yanda ba a yi da shi ba akan ya je wajen amaryar shi, amma ya kiya saboda a yanda yake ji zai iya mata babbar illa ko ya mata bugun da zai kashe ta, dan baya jin zai iya kwatanta ƙiyayya da yake yi wa Sa'adatu da komi. Shi kaɗai ya san zafin da yake ji na wannan auren. Kullum sai ya zub da hawayen kewar Najmat, baya jin zai iya dauriyar rashin ta ko da na wani lokacin. Kullum baya da aiki sai kiran wayarta, amma amsar kullum ɗaya ce a kulle. Ganin Abba ya dame shi akan ko ba komai yanzu Sa'adatu matar shi ce, ya sanya shi barin ma gidan gaba ɗaya, ya koma wani safaya gidan shi dan ma kar a takura mishi. Nan ya ci gaba da rayuwar kunci saboda babu wani saurin farin ciki a tattare da shi muddin Najimar ba ta tare da shi. Bangaren Sa'adatu kuwa sosai abin ya fara damunta na rashin ganin Najib. Gashi maganin da bokansu ya basu dole sai sun haɗa ido da shi aikin zai ci. Wannan dalilin ne kawai yasa take damun kanta. Kwananta 3 a gidan ta fara kirawo ƙawayen sharholiyarta mata, a nan gida suke holewar su dan ba ta jin za ta iya daurewa, dan lesbian ya riga ya zame mata jiki, shi yasa Ziz ma bai dame ta ba. Wa iyazu billahi, Allah Ubangiji ya ƙara tsare mana imanin mu ya shirya masu wannan halin. Tun daga ranar nan Najima ba ta da wata walwala, kullum tana ɗaki tana kuka. Amira ce 'yar lallashi sosai abin ke damunta. Abi da Anti Nafisa ba irin yadda ba su yi wajen ganin Najima ɗin ta dawo da walwalarta, amma hakan ya gagara. Addu'a kawai suke binta da ita. Bangaren Najimar kullum da tunanin abin ƙaunar nata take kwana, sosai take begen shi, so take ta ji ko da muryar shi ne, ko da hakan zai sa ta ji ɗan sassaucin abin da take ji a cikin zuciyarta. Sai ta ɗauko wayarta za ta buɗe ta saboda tun sanda ta zo a kashe take, amma da ta tuno yanzu fa ƙila yana can shi da sabuwar amaryar shi suna shan amarci, sai ta ji zuciyarta na ƙara tafarfasa. Hakan za ta sha kukanta ta gode wa Allah, duk ta rame ta zamo wata so silent. Cikin satin nan ne kuma ta fara wani irin zazzaɓi mai zafin gaske, da yamma ta yi zai rufe mata, da safiya kuma
Sai ya sauka, ko abinci ba ta son ci. Sai Anti Nafisa ta yi yin duniyar nan tukunna ake samu ta ɗan ci abinci. Amira duk ta bi ta damu halin da Najima ke ciki. Bayan da ba a yi da ita ba akan a kai ta asibiti, amma ta ƙiya, kuma ta ce dan Allah kar a faɗa wa Abi ba ta da lafiya. Duk sanda ya zo ganin ta, dan yanzu ba ta fita ko falo, takan yi ƙoƙari wajen ganin ta saisaita nutsuwarta ta yi kamar lafiyar ta ƙalau. Yau satin ta guda kenan tana wannan zazzaɓin. Ga ba komai take iya ci ba sai ta maido shi. Anti Nafisa ta jima tana tunanin anya ba ciki ne da ita ba. Hakan nan dai ta ja bakinta ta yi shiru. Duk ta bi ta rame, sai haske da ta ƙara da kuma albarkatun jikinta duk da suka ƙara ciccikowa kamar ba mai ciwo ba. Yau kam sosai zazzaɓin ya zo mata, ga ciwon kai, har sun kwanta wajen ƙarfe 1. Amira na gefen ta yi ta fara bacci, ta ji Najimat ɗin na juye-juye tana salati. A matuƙar ruɗe ta tashi tana kallonta, tana tallafo ta, tace, "Dasti, lafiya?" Kafin mata rufe bakinta Najimat ta sume. A matuƙar ɗimauce Amira ta waje da gudu, ta je ta bubbuga wa su Abi ta faɗa musu halin da ake ciki. Dukansu a ruɗe suka fito. Abi ya ɗauki key ya ce su je su yi sauri su fito da ita a tafi asibiti. Anty Nafisa da Amira suka fito da ita a sume cikin kiɗimewa suka nufi asibiti da ke cikin estate ɗin da ita. Cikin gaggawa emergency aka amshe ta. Ƙwararrun likitoci suka fara ba ta taimakon gaggawa. Su Abi duk sun ruɗe suna waje, addu'a kawai suke mata. Amira sai kuka take, Anti Nafisa na lallashinta. Sun kai minti 30 a wajen tukunna doctor ya fito ya ce su biyo shi ofis. Duk bin shi suka yi hankali tashi. Cikin harshen Turanci yake musu bayani kamar haka: "Kar ku tashi hankalinku, tana cikin ƙoshin lafiya, sai dai akwai damuwa sosai tattare da ita. A yi ƙoƙari wajen ganin ta daina tunani da zai janyo mata damuwa. Kuma alhamdulillah bebin cikinta na cikin ƙoshin lafiya. Yanzu mun yi mata allura, insha Allahu zuwa safiya za ta farka lafiya ƙalau." Sannan ya miƙa musu takardun magungunan da ya rubuta tare da cewa Allah ya bata lafiya. Sosai suka yi mamakin kalaman doctor na cewa bebin cikinta na cikin ƙoshin lafiya. Kenan Najima ciki gare ta? Abi ne ya kasa daurewa ya ce, "Doctor, kana nufin Najima na ɗauke da ciki?" Jinjina kai doctor ya ce, "I, cikin nema ya janyo mata zazzaɓin da kuma damuwar da ta sa maranta. Za ta samu sauƙi soon." Allahu akbar, Abi ya faɗa ya ce, "Allah mai iko, Allah ya baki lafiya daughter, ya raba ku lafiya." Sosai Anti Nafisa ma ta yi farin cikin jin Najima na da ciki. Haka Amira sai ta ji damuwar ta ma ta tafi. Abi ko ba ƙaramin farin ciki yake ciki ba, wai Najimat ɗin shi ce da ciki, za ta zama mama, har zai samu jika daga wajenta. Sai ya dinga tuno yarintarta, murmushi ya ce, "Allah na gode maka." Anti Nafisa da Amira kawai aka bari a asibitin. Abi ya koma gida dan Amira ta ce ba za ta je ko ina ba. Washe gari around 7 a.m. suna zazzaune sun yi jigum suna jiran tashin ta, suka ga hannunta ya fara motsi. Amira ce ta fara gani, ta maza ta ruga wajenta tana murmushi ta ce, "Anti, ina ga ta farka." Sannan ita ma Anti Nafisa suka je wajenta. A hankali ta fara buɗe idonta da suka yi mata nauyi. Kasa buɗe su ta yi saboda tsananin nauyin da suka yi mata. Amira ce ta ce, "Ki buɗe idon ki Dasti, ki buɗe ki kalle ni Dasti." Da ƙyar ta iya buɗe idonta. Hamdala suka yi, ita ko kallon su kawai take. Akwai wanda take son gani. Anti Nafisa ce ta ce, "Sannu daughter." Gyaɗa mata kai kawai ce tana kallon ta. Da ƙyar ta iya ɗaga bakinta ta ce, "Ina yaya Najib? Ku kira min shi dan Allah." Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Jin abin da ya fara fitowa daga bakinta sai da Anti Nafisa ta goge ƙwalla. A zuciyarta ta ce, "Allah sarki, ba ƙaramar soyayya ce ke tsakanin Najimatu da Najib ba. A gaskiya Umma ta cika muguwa da take sarrafa wannan masoya." Kama hannunta ta ce, "Dan Allah daughter, ki daina zancen nan, ki bar wa Allah komai, ki rungumi kaddara da ta same ki hannu biyu biyu, insha Allah komai zai wuce. Ba mutumin banza Allah yake zarabta ba sai mutumin kirki. Ina son ki yi ƙoƙari wajen ganin kin cinye kalar taki jarrabawar, sannan ki yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da babbar kyautar da ya yi miki wata ba kowa yake bawa ita ba." Ta ƙarasa faɗa tana murmushi. Ɗagowa Najima ta yi jin maganar anti ta ƙarshe, a hankali ta ce, "Anti, wata kyautar kuma?" Murmushi ta yi mata ta ce, "Ai wannan babban albishi ne, sai an bani tukuici." Anti, dan Allah ki faɗa min ko me, na baki tukuicin daga baya. Murmushi ta yi ta ce, "Promise." Gyaɗa mata kai ta yi, lakutar kumatunta anti ta yi ta ce, "To sai kin yi min murmushi tukunna, kin san rabon da na ga murmushinki har na manta." Murmushinta mai ƙara ma kyakkyawar fuskar ta kyau ta yi mata ta ce, "Na yi cike da farin ciki." Anti Nafisa ta ce, "Congratulations, mun samu baby, you are pregnant." Ware idanunta Najima ta yi cike da tsantsan mamakin abin da anti ta faɗa. Ta nuna kanta ta ce, "Anti, Ni? Dariya ta yi mata jin yadda ta yi magana, ta ce, "Eh, ke mana, ko ba ki so ne a cire?" Ta faɗa don son jin abin da za ta ci. Sosai Najima ta ji wani farin ciki ya mamaye zuciyarta kwata-kwata. A lokacin ta ma nemi wata damuwa a ranta ta rasa. A ruɗe ta ce, "A'a anti, wallahi ina so. Wow, alhamdulillah, Allah na gode maka. Insha Allah zan kula da kai my baby, ba zan sake bari a kuma wulaƙantar min da jini na ba." Saurin rufe bakinta ta yi tunawa da anti ba su san kes ɗin cikinta ba. Cike da mamaki anti Nafisa ta ce, "Me kike son faɗa? Ƙarasa." Sosa kai ta yi ta ce, "Anti, ba komai, ban yarda ba, ki faɗa min, akwai abin da kike ɓoye min." Idanunta kamar za su ciko da hawaye ta ce, "To anti, amma dan Allah kar ki faɗa wa Abi, ran shi zai ɓaci." Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Insha Allahu ba zan faɗa mai ba." Nan Najima ta kwashe komai da ya faru ta faɗa wa anti Nafisa. Sosai ran anti ya ɓaci, sai sannan ma ta ji gwara da Najima ɗin ta taho. Tana jin labarin ta gane tabbas tugun su Sa'adatu ne. Sosai ran ta ya ɓaci ta ce, "Wanda ya iya kashe maka ɗa a ciki, ai wannan ba abin da ba zai iya ba. Allah ya yi mana tsari da sharrin su." A sanyaye Najima ta ce, "Amin." Sosai anti ke tattalinta kamar jaririya. A ranar aka sallame su daga asibiti. Tun daga lokacin nan sosai Najima ke samun kulawa ta musamman daga kowane ɓangare na family nata. Sosai suke bata kulawa. Allah ya taimake ta, wannan karan cikin nata ba mai laulayi bane. Sosai ta ji sauƙi, sai ma kiba da ce ta ƙara kyau. A yanzu ta fara kwantar da hankalinta saboda yanzu duk wani burinta ta sanya shi a cikin da ke jikinta. Sosai take son abinta. Anti Nafisa ko da ta kira maman Najima ta faɗa mata, kasancewar yanzu suna zumunci sosai a waya, sosai anti Amarya ta yi farin cikin samun cikin Najima. Kullum sai ta kira anti Nafisa ta sanya an bawa Najima sun yi waya. Ta ji lafiyar ta, wani lokacin kuma su yi bidiyo call. Abi ma ya kira Abba ya faɗa musu cikin Najimat. Ɓangaren shi Abba ma sosai suka yi farin ciki, bai faɗa wa kowa ba har Najib ɗin ma. Hajiya kaɗai ya faɗawa, ita kuma Hajiya su Kairat da Kadi kaɗai ta faɗawa, tare da musu kashedin ta ji sun faɗawa wani ita da su. Sosai su ma suka yi farin ciki, musamman Kadi, har da tsallan murna har da kukanta, wai dan Allah Hajiya ta bar ta tafi Indiya a yi rainon cikin da ita. Ganin Hajiya ba za ta biye shirmanta ba ya sanya ta ta haƙura. Ganin kullum in ta kira wayar Najimat ba ta shiga ya sanya ta take kiran Amira tana ba wa Najimat ko da yaushe suna video call. Kadi na mata zancen abubuwan da za a siya na hidimar da za a yi ran suna. Haka za su yi ta shirme suna dariya, don Kadi sosai take son Najimat. Ko da aka yi auren Najib da Sa'adatu bata taka ko kafarta ba, saboda ita daman can ta tsani Sa'adatu, jinin su bai zo ɗaya ba. Har yanzu Najimat tunanin mijinta yana makal a cikin zuciyarta, amma ta kan daure don kar iyayen nata su ga sun gaza duk ƙoƙarin da suke a kanta. Hakan ya sa yanzu ta dawo da 'yar walwalarta, don yanzu sosai ake hira da ita har da dariya. Bangaren Sa'adatu kuwa, ganin Najib ba zai zo ba gashi har wata guda da yin aure ya sanya ta zuwa gida. Umma tana kukan munafurci ta faɗa mata Najib har yanzu bai je ba. Sosai ran Umma ya ɓaci. Faɗa kawai take tana masifar Najib zai gane kurin shi. A zuciyar Sa'adatu kuwa farin ciki ya mamaye zuciyarta. Jin mugunta ya ce ranar Najib na kwance yana hawayen kewar Najimat, dan ya fara shirin binta zai yi, ba zai iya jurar rashinta a kusa da shi ba. Ya ji kiran Umma, da farko kin ɗauka yayi, sai da ta yi kira uku tukunna ya ɗauka. Gaban shi na faɗuwa nan Umma ta rufe shi da faɗa, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ta ce idan bai je gidansa ba a yau ba ta yafe mai ba. Bayan da Najib ya iya, a ranar ya shirya zai je gidan shi tare da niyyar yau Sa'adatu za ta gane wane ne shi. Sai ta gwammace daman bata zo duniya ba, don yau Allah ne kaɗai zai ƙwace ta a wajen shi. Sai ya yi mata dukan da ba za ta iya shaida kamanninta ba. Da wannan tunani ya fusgi mota ya bi ta, ran shi na matuƙar tafarfasa. Ɓangaren Sa'adatu, a gaban Umma ta kira shi ta ji ya ce zai zo. Ko da ta koma gida cikin sauri ta shirya ta kira ƙawayen banzanta akan kar su zo, su daina ma zuwa, za su dinga haɗuwa a inda suka saba haɗuwa. Nan ta fiddo magunguna da layin da bokansu ya basu ana gobe ɗaurin aure, lokacin da yake ce musu ta sa layar a ƙarƙashin filan shi sannan ta barbaɗa ɗayan maganin a ƙofar shigowar shi, dan bokan ya ce yana tsallake maganin tofa daga lokacin ta mallake shi, ba zai iya ɗaga baki ya faɗa mata ko da baƙar magana ba. Daga lokacin zai ji ba wanda yake so sama da ita. Murmushin mugunta ta yi nan ta barbaɗa sannan ta sanya layar a filo, ta je ta shafo shu'umin turaren da bokan ya basu. Ya ce yana shaƙar shi tofa daga lokacin ya manta da kowace halitta, iyayen shi ba su isa su juya shi ba idan ba ita ba. Ya riga ya zama bawanta, ba.
Zai ƙara tuna wata tsohuwar matarsa ba, dan sun faɗa mai suna son a raba su. Sai da ta kammala komai tukunna ta jiyo ƙarar motar shi. Najib da ya shigo rai ɓace, sai huci yake, ko mota bai rufe ba ya nufi ciki yana huci yana tsallaka kafar shi falon, ya ji kanshi yana wani mugun sarawa da ƙarfin gaske. Dafe kanshi yayi da yake juya mai. Sa'adatu ce ta taho tana rangwaɗa ta ce, "Welcome, my beautiful husband." Ɗagowa ya kalle ta lokaci guda ya ji duk wani haushinta da yake ji ya neme shi ya rasa. Yana tsaka da wannan tunanin ya ji ta rungume shi ta gaba, kasa tare ta yi dan sosai turarenta ke shiga har cikin ran shi. Sosai ya ji daɗin shi, jin aikinta yana kyau ya sanya Sa'adatu murmushi, ta kamo hannun shi ta fara mishi shagwabar barikancinta. "Haba my love, kamar ma baka yi farin ciki da gani na ba, ka mance yau rana ce ta musamman a wajen mu? Haba my love, ko fa murmushi baka yi min ba?" Ta ƙarasa faɗa tana mishi salanta na barikanci. Sosai saƙon ke shigar Najib, ya ma kasa tanka mata, yana jin wani filin na taso masa, kasa hana ta yi sai ma haɗin gwiwa da ya bata. Sai da ta gama rikirkita shi duk ya ruɗe ya fara ta daga hayyacin shi. Ganin hakan ya sanya ta jan shi zuwa bedroom, suka faɗa kan bed, nan suka ci gaba da romancing ɗin juna. Najib duk ya fita hayyacin shi a lokacin, tuni har sun gama cire ma juna kaya. Najib na ƙoƙarin kashe bas har ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali, kawai ya ji ya kasa komai. Ita kanta Sa'adatu sai da ta yi mamaki, tana farin ciki yau burinta zai cika, sai da aski ya zo gaban goshi, burinta ya kusa cika, yau Najib zai kusance ta. Kawai sai da ji labari na daban. A kasalance ta ɗago don jin me yake faruwa. Zaune ta tarar da Najib ɗin riƙe da sandar girman shi, kallon inda yake kallo take. Cin karo da abar shi da ta yi kamar ba namiji ba, kallon juna suka tsaya yi, kowannensu zuciyoyinsu cike da alamar tambayoyi. Sa'aci ce ƙarfin halin kamar za ta yi kuka ta ce, "Love, daman baka da lafiya ne tun asali?" Sai sannan ya iya kallonta kamar wani soko ya ce, "A iya sani na lafiya ta ƙalau, ban sanya aka yi hakan ta faru kuma." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Najmat Abi.
Kowa ya taɓa.